Wani ɗan uwa ya tambaye ni menene bambancin wannan kalma na will da kuma kalma na would. Bambancin da ke tsakanin wa'innan abu ne wanda wani lokaci suna shiga juna, amma dai suna da ɗan bambanci kaɗan. Kafin mu ci gaba da karatun nan, ka liking wannan bidiyon kuma ka taya mu sharing, sannan ka following wannan page ɗin. Bambancin da ke tsakanin will da would. Shi will ana amfani da shi ne a gurin yin alƙawari, kamar misali ka ce zan ma kaza, zan maka kaza, zan ma kaza. Kai tsaye kawai kana faɗa mutum alƙawari, na maka alƙawari zan ma kaza, sai ka yi amfani da will, I will give you, zan baka, zan baka. Ko kuma I will help you, zan taimaka maka, zan taimaka maka. Ka gane ko? Da kuma decision, idan ka yi yanke wani hukunci sai ka amfani da will. To idan kuma kana so ka yi amfani da kalma na would, shi kalma ce wanda ake amfani da shi na gurin nuna lumananka akan wani abin da kake so da ka cimma inda akwai. Misali, kamar ka ce inda ni mai kuɗi ne da na ma kaza. If I were rich, I would have. Ka gane? Inda ni mai kuɗi ne to da na ma kaza. Kaga kana magana ne a cikin lumana. Ayya, ba zan samu ɗan wani ruwa ba? Ba zan samu ɗan wani ruwa ba? Kana roƙo, shin zan ɗan samu wani ruwa? Kaga ba yanzu kake buƙatar ruwan ba kenan, tun a baya kake buƙatar ruwan, yanzu ne dai ka yi magana. Yadda ake amfani da kalma na would kenan, kuma kalma ce wanda ake nuna yin lumana kuma a cikin sauƙin lamari. Mun fahimta? A kan allon nan akwai example guda uku a nan, akwai example guda biyu a nan na will da kuma would. Don haka idan kana so ka ce I will, I will, example sai ka ce I will go to school, I will go to school, zan je makaranta. Kaga wannan plan kenan ka yi, ka planning ne, ka riga da ka deciding, ka planning za ka yi kaza. I will go to school. She will help you. Kana ce ma wani za ta taimaka maka, kaga alƙawari kenan. Za ta taimaka maka alƙawari ne. It will rain today. It will rain today. Za a yi ruwa yau. Kaga wannan abu ne na prediction, kaman kintace ne, da iya yin ruwa. Mun gane ko? To idan kana so ka yi amfani da kalma na would, kamar misali, I would like some water please. Da ko zan so ruwa, da ko zan so ruwa. I would like some water. Da ko ka kana tambaya ne cikin lumana kamar yadda na faɗa mana. If I were rich, da dai ni mai kuɗi ne, I will buy a car. Da kuwa na sayi mota. Kaga a cikin lumana kake faɗa, inda ni mai kuɗi ne, ai kuwa da na sayi mota. Kun ga wannan bambanci kenan tsakanin will da kuma would. Da fatan wanda ya tambayan nan zai sami wannan content ɗin very important a gurin shi, kuma ya ƙaru ya gane bambancin will da kuma would. In ka ji daɗin wannan bidiyo, ka like wannan bidiyo. Ni ɗan uwa Aliyu Rulano, wannan kuma shine Zauren Mu Koyi Turanci. Sai mun sake haɗuwa a karatu na gaba. Na bar mu lafiya.